Da farko suna na Yahaya Idris Suleiman, magayakin ajiyar Bauchi. 2007 na tabbatar da cewa an sami ire-iren waɗannan abubuwa din, kuma aka yi ta yawo da shi a lokacin da ba babu yanan gizo, sai dai labari na baki da kuma gidajen rediyo da suka riƙa ɗaukar rahotanni na abubuwan da yake yiwu ba haka suka yi ba. Kuma an kwata irin waɗannan din a waɗannan shekaru. Kuma the same thing, waɗannan mutanen su ne yanzu suke muke yin takara da su a cikin jam'iyyar PDP, su kuma suna cikin jam'iyyar APC, wanda yake a wancan lokacin sun yi amfani da irin wannan damar, shine sai suke so yanzu su sake maimaita wannan damar. Kuma jagoransu a wancan jikon kuma shine shugaba a cikin wannan tafiya. Saboda haka ba mu ga wani bambanci tsakanin abin da ya faru a wancan karan da kuma abin da yake faruwa a yanzu ba. Kuma duk wani turka-turka da gwamnatin jihar Bauchi take fama da shi, tun daga kan rashin aiki da hakkokin ma'aikata da ake ta zargin gwamnati da ba ta san hawa ba ta san sauka ba, tsintan kanta ta a ciki. Shi wancan jagoran nasu, tsohon gwamnan jihar Bauchi, wadda ya daga 2007 zuwa 2015, duka shi ya haifar da wayannan abubuwan, wanda ya tafi ana ikirarin ya bar albashi na wata 3, alhali ba wata 3 ya bari ba, wata 4 ya bari. Sai da aka zo aka yi wahalar a biya su gabaki ɗaya. Dan hatta albashin da aka sanya hannu aka yi a biya bai da biya ba akan wancan a wancan lokacin ya tsallaka. Kuma banda a wannan, tun daga 2012 har ya kawo ƙarshen gwamnatinsa, babu wani ma'aikaci da aka iya aka biya shi abin da ake kira gratuity. Kuma tun daga wannan lokacin aka fara lodi na albashi na gratuity wa dukkan gwamnatocin da suka gaje shi a baya, wanda yake har yanzu shine matsalar jihar Bauchi. Kuma wanda mun gode Ubangiji Subhanahu Wata'ala, shi mai girma gwamna ya daidaita da hukumar nan na PenCom, waɗanda suke biyan mutane wannan hakkokin nasu, wadda gwamnati za ta biya su, su kuma su biya gwamnati, wanda in Allah ya so, in Allah yarda, da zarar lokaci da wannan kamfani suka ba da ya cika, ƙarshen wannan al'amari ya boke na a jihar Bauchi har abadin abidina. Jama'an jihar Bauchi, ina kira da ku da lallai lallai ku daina jin kiraye kiraye irin na waɗannan mutanen. Ba mutanen kirki ba ne, kuma wallahi ba sa iya faɗan alkhairi. Kuma duk abubuwan da suke na karku ɗauka don ku suke, suna yi ne domin kansu, saboda sun samu dama a baya sun gina kansu kuma ba su taimaki kowa ba.